Yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare kafin mu kasance tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Kuma a ƙetaren, ƙasar Afirka ta Kudu ta tabbatar da cewar taron da za a yi na BRICS na baya-bayan nan, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ba zai halarci wannan taro ba saboda umarni da kotun
duniya
duniya ICC ta hukunta manyan laifukan yaƙi ta bayar na cewar a kamo mata Putin.
ta hukunta manyan
To, shugaban ƙasar Afirka ta Kudun ya bayyana cewar Ramaphosa ya bayyana cewar to ƙasashen Turai fa su sani, a ce za a kama Putin a wata ƙasa, misali Afirka ta Kudun, in ya je wannan taro, kwatankwacin an zunguri Rasha da yaƙi ne kai tsaye.
Ramaphosa. DJ kenan. To ai wato kin san akwai
Wai masu sauraro suke tambaya. To zai kamu kuwa?
Ai ni ina ganin kama Putin, kin san ɗan tsako? Ai ba kamun ɗan tsako bane. Ai maganar wai a kama Putin, ai shi yasa ne dariya. Abin da ai su ita kanta International Criminal Court da take Hague da ta ba da wannan umarnin, ta san abin nan ne da ake kira kamar April, ni ina ma a watan April 1 ga wata suka faɗa abin da ake kira April Fool. Ai wannan abu ne mai wahalar gaske wanda zai gagari kundila. Kamar ka ce za ka ɗauki daliba gammo ne, ko kuma kai tunanin wai raƙumi zai iya ficewa ta ƙofa allura. Abu ne mai wahalar gaske. Ai duniya ma dariya take musu. Maganar batun a kama Putin, ai ba wai wani shugaba ba ne daga wata ƙasa mai rauni, ba irin su Noriega ba ne na Panama lokacin da America ta yi invading ta kai farmaki aka kama Manuel Noriega kaman tsuntsu. Ba irin yadda America ta kai hari a Grenada ba ne ba. Ai ko Saddam Hussein da aka kai masa hari, ai ba a kama Saddam da hannu ba kamar yadda ake tunanin za a kama Putin ɗin. Ai ba abu ne mai sauƙi ba, sun fi kowa sanin yadda irin wannan wahala. Ya za ka yi karo da goshin jirgi ka koma gefe ka ce na lalata jirgin? Abu ne wanda zai wahala. Ai girman Rasha da buwayata da karfinta a yau da nake magana a duniya, ai tafi ƙarfin shugaban Rasha a cewa ya zo taro a Afirka ta Kudu, wai umarnin International Criminal Court ya sa an zo an kama shi, sai ka ce za ka kama ɗan tsuntsun da bai fara gashi ba. Yana da wahala gaske. Idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa su duk wannan abun da ake, DJ, duk ihu ne a bayan hari. Duk maganar da ake, Rasha ta yi kaza, Rasha ta yi kaza, menene Amurka ba ta yi a duniya ba? Na ba da lissafin ƙididdigar da Hilsman ya bada akan irin tuggun da ake haɗawa duniya. A cikin 100 ya ce ya ba Amerika kashi 95. Duba da irin duk inda kika ga wani abu wanda yake yau, menene ba su yi a duniya ba? Kamar yadda ya faɗa, gwamnati nawa suka kifar a duniya don biyan buƙatar su? Shugabanni nawa suka ga bayan su kan sun ƙi yadda su ba abin da suke so? Ƙasashe nawa suka kakaba wa takunkumin kada tattalin arzikin ƙasa dai in ƙasa sun ji zafi su yi bore? Babu abin da ba su yi ba. Ga Sudan nan a halin da take ciki, tun lokacin Hassan Umar Albashir yana mulki, Amurka take tsama da shi, ta kafa wa ƙasar takunkumi, har sai da ta kai lokacin da 'yan ƙasar Sudan suka hamɓarar da gwamnatin Umar Albashir. Ga abin da suka yi wa Iran, har gobe takunkumin kare tattalin arzikin ƙasar da ƙasashen yammacin duniya da ƙarƙashin jagorancin Amurka suka kakaba wa Iran, amma abin bai zo ƙarshe ba. Ɗaya daga cikin
To masu sauraro, za mu leƙa sashenmu na tallace-tallace, idan mun dawo insha Allah za mu ɗora.
Mukan yaɗa shirye-shirye cikin sa'o'i 24 ba ƙaƙƙautawa a cikin harshen Hausa zalla, mita 93.1 Arewa Rediyo. Arewa Rediyo.
To madalla, mita 93.1 zango na FM Arewa Rediyo, masu sauraro ake tare da mu cikin shirin mu tattauna. Kar ku manta kuna iya kallon mu kai tsaye a dandalinmu na Facebook Arewa Rediyo 93.1, kuma muna fatan za ku tanadi tambayoyinku inda za mu tantance su daga yanzu zuwa lokacin da za mu fara karantowa. Layinmu na waya da za a kira mu kai tsaye a karɓi a faɗi tambayoyi ko kuma ba da gudunmawa cikin shirin sun haɗar da layin 070 00931931931, sai layinmu na WhatsApp, layin 09087126715. Babash.
To in kika duba za ki ga cewa duk wannan batun da ake na aikata laifuffukan yaƙi, an waye gari idan aikata laifuffukan yaƙi ne da cin zarafin al'umma, in akwai manya-manyan kwastomomin ICC waɗanda za a gabatar da su a ɗauki mataki na shari'a, dole sai Amerika ta gurfana. Amma kuma su suke kiran cewa wai ta ba da arrest warrant, umarnin sammacin a kama shi shugaba Putin idan ya je South Africa. Ai shi mai kama shi ba ma ba zai iya gwadawa ba. Yau a duniyar ƙarfi, inda Rasha ba ta zauna da gindinta ba, ƙasashen ƙungiyar kawancen tsaro na NATO da irin kuɗin da suka jibga suka taimaki ita Ukraine da irin kuma makaman da suka riƙa aika musu, ai da yanzu an kawo ƙarshen Rasha. Sai nake cewa da masu duba al'amura za su yi kalla, ai abin ban dariya ne ma yanzu in tunda 'yan Taliban suka gagara a Afghanistan, shugabannin Amerika, yan barandan Amerika waɗanda suka yi zamani a matsayin shugabancin Afghanistan da sunan 'yan baranda ba su kai labari ba. Ashraf Ghani yana mulki da 'yan Taliban suka danno suka kusan shiga cikin birnin Kabul, da shi da waɗansu masana da duk wanda yake bin ra'ayin pro West, masu bin ra'ayin ƙasashen yammacin duniya, a jirgi dai aka haɗa su zakarawa su sa'a suka bar ƙasar. Yau maganar da ake, 'yan Taliban su suke mulki Afghanistan bayan shekaru 22. Shugabannin Amerika da dama da suka gabata suka taimaki 'yan barandan su su zauna da gindin su a Afghanistan, abin bai yi ba bare Rasha. In dai har za a kasa tare 'yan Taliban akan kada su kafa gwamnati kuma suka kafa din, to ina ga Putin ya zo South Africa ne? Abin dariya ma yake ba da dike.
Ta mita 93.1 a zango na FM Arewa Radio, masu sauraro, muke tafa cikin shirin mu tattauna. Kuma bayan wannan batu daga Rasha, za mu fara da karɓar tambayoyinku a cikin shirin. To amma kafin sannan bari mu leƙa ƙasar Koriya ta Arewa.